Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa zama na fudu kenan a darasinmu na littafin Duniyar Electronic kashi na takwas. Za mu tashi akan how to connect two switches in series, ma'ana yadda za ka hada series abin nan switch domin ka yi control ɗin single load. Za ku ga irin musamman masu aikin power suna yin irin wannan dabaran, ko kuma ana koya musu kamar yadda kake gani a wannan hoton. Za ku ga switch ne guda biyu, kun ga haɗa su in series. Wannan wayan da ake kiransa live waya mai wuta ya zo ya shiga cikin switch ɗayan nan, sai ya fita, sai ya zo ya shiga kafan ɗayan nan, sai ya fita, sai ya zo jikin lamp. Wannan kuma da ake cewa neutral, sai ya zo jikin lamp musamman ya shiga. To wannan me amfanin irin wannan haɗin? Misali a gida wani za ka samu gida dogo, yana da corridor haka, ko tsakanin mashigan gida da cikin akwai nisa, ko wani waje ne dai misali inda ake bukatan haske, ko kuma mutum ne irin shi a gauro ne haka, gidan shi kadai ne, in ya shiga in ya fita, kamar yadda ake cewa gauro yana kulle ƙofa, za a ce misali ta da reverse za ka ga zai fita ɗaki ya kulle ƙofa, ba mai ƙofa kullewa kenan. To akwai irin wannan dabaran, mutum zai yi amfani da series a switch. Globe nasa akwai globe ɗaya a cikin zaure, akwai globe ɗaya a ɗaki misali, ko kuma akwai globe ɗaya a cikin zaure, zauren baki ne ko mashigan baki ne. In ya zai shiga yana buƙatar ya kunna. To in ya kunna ɗin zai amfani da wannan hasken har ya shiga cikin gidan. Ko kuma wutan gidan in ya kunna wutan tsakar gida ko baranda ko wani abu, yana so ya amfani da shi har ya fita waje. To sai ya yi amfani da series resistor guda biyu, ko irin matakala switch kai, ko irin matakala irin na beni. In za ka zo ka hau kana buƙatan haske, in za ka sauka kana buƙatan haske, to sai ya yi haɗin nan irin wannan haɗin, ta yadda lokacin da ka zo za ka shiga gidan ko za ka hau matakalan ko za ka shiga ɗakin, sai ka kunna switch ɗaya. Misali S1 ɗin nan, switch 1 in ka kunna, to wutan zai kunnu, ko na tsakiyar gida ko na zaure ko na ɗaki. To zai baka haske har ka shiga gaba ɗaya har ka zo cikin gidan. Kaga wutan ina ka kunna? Wutan zaure da ka kunna, ko wutan mashigan gida, ko wutan ƙasan step step, sai ka shiga ko ka hau. Da ka hau kana buƙatar to ka kashe wannan wutan, ya za a yi? Wuta ne kuma switch ne. Switch ɗin nan kar ku manta mun ce akwai momentary, mun ce kuma akwai latch. To wannan latch ne mai rokan nan. To sai ka kunna, kaga kana buƙatan ka kashe, to waye zai kashe ma bayan ka shiga gidanka ko ka shiga ɗaki ko ka hau beni? To sai ya zama akwai switch 2. In ka je can sai ka kashe switch nan, sai ka ga wutan nan ya mutu. Haka lokacin da za ka fita, in kana so ka kunna wutan wajen ka kalli wani abu, sai ka kunna wannan switch ɗin. Kagan ka kunna wannan switch ɗin nan, dama haɗe ne, wuta ya kunnu. Kana zuwa kana so ka kashe, bayan ka fita sai ka kashe wannan, kaga shikenan wuta ya kasu. To wannan shine series. Ka yi ƙoƙari ka koyi yadda ake haɗa kowane irin switch in series, to zai ma amfani sosai. Kun ga yadda diagram ɗin yake ko schematic diagram? Kun ga ga yadda wuta yake, ga yadda lamp yake, ga switch. In ka haɗa wannan a ka kunna wannan, to shikenan yana aiki. Ba zai aiki ba sai lokacin da ka haɗa wannan. To amma a kunne ne, nan da nan duka a haɗe. Idan ka zo ka kashe ɗayan nan, shikenan ka kashe. Ka gani? Ko kuma nan a haɗe, nan a kashe, ba zai aiki ba. Nan a kashe, nan a kashe, nan a kunne, ba zai aiki ba. Dole sai dukansu biyu a kunne. Amma ta wajen kashewa, kowanne ka kashe shi kenan ka kashe kenan. Kaga single pole single throw switches, single pole single throw switches, kamar yadda abbreviation nashi. How to wire switches in series, yadda ake hada switch kenan in series. Sai abu na gaba muka ce faɗakarwa: switch da fuse dole su zama an jona su waya mai wuta koyaushe. Ma'ana in dai abin naka wutan DC ne, to ka tabbatar inda fuse zai zauna akan wayan positive ne, ka tabbatar switch ma akan wayan positive ne ka'ida.
Idan kuma wutan NEPA ne, kullum ka sa shi a neutral. Idan na AC ne kenan, kamar yadda kuke gani a nan wajen, ba za ka sa shi a jikin abin nan, a jikin live kai, ba za ka sa shi a jikin neutral ba, a jikin live ake sa waya mai wuta, waya mai wuta. Wannan shine fadakarwa. Nan kuma fa, how to wire switches in parallel, switch a haɗin sau. Ku duba, ga wannan bakin wayan ya zo ya shiga nan ko neutral, amma ja ɗin da ya zo, kaga nan ma switch ɗaya ne, za ka iya bashi a nan wajen, za ka ma'ana a haɗe kenan, ka kunna nan wajen. Idan kuma nan a kashe ne fa, kaga ba hanyar wucewa, sai ka zo ka haɗa nan wajen, sai ka kunna shi. Ma'ana kowanne cikin guda biyun nan za ka iya amfani da shi. Wutan AC ya tashi a nan, yana zuwa nan, in ya ga hanyar a buɗe ne, kaga ba zai wuce ba, sai ya nemi wani hanya. Amma a rufe ne, ba zai wuce gaba ba ma, kawai a kunne kenan, kawai sai kunna ma wutan nan. Amma in nan ka riga ka kashe, sai bi hanyar nan, sai ya zo ya samu nan wajen, sai ya shiga. Nan ma a buɗe ne, ma'ana a kashe, nan ma a kashe, kaga in ya zo nan ba hanyar da zai kunna nan, in ya zo nan ba hanyar da zai kunna nan, ba zai ba. Amma kowanne daga cikin su in ka kunna shi, wuta zai shiga kowanne, saɓanin na sama. Kun ga yanzu wannan shi dole sai ka zama duka ka kunna kafin wuta ya wuce, in series kenan. Amma in parallel fa, in ka kunna guda ɗaya kawai shi kenan. Ko wannan na kunna, wuta zai kunnu, ko wannan na kunna, wuta zai kunnu. Amma a lokacin da wuta yake kunne sai na kashe wannan, wuta ba zai mutu ba. Ka gani, na kashe wannan, in ya zo nan wajen a wuta, in ya zo nan wajen babu, amma nan wajen a kunne zai shiga. Dole sai an kashe ka biyu. To na sama kuma bambancinsa ta wajen a kunnawa, sai ka kunna duka biyu. Ta wajen kashewa, kowanne za ka kashe. Wannan fa, ta wajen kashewa dole sai ka kashe duka biyu, ta wajen kunnawa kowanne zai kunna ma. Shine bambancin switch in series da kuma switch in parallel. Shi kuma ga diagram ɗin, kun gani, in ka haɗa nan wajen, wannan watan ja ya zo, in ka haɗa nan wajen kenan ka kunna, in ya zo haka sai shiga, shiga, sai ya fita, ya bypass, sai ya zo nan. Idan nan a buɗe ne, yana zuwa nan wajen a buɗe, nan a haɗe, ma'ana close kenan, an kunna, sai ya fita nan. Kun ga amfaninsa kenan. Abu na gaba, the circuit will complete if one of the switches out of two are at on position. Circuit ɗin zai zama complete, cikakke, haɗaɗɗe, kunne ne, in ya zama ɗaya daga cikin switch guda biyu ɗin yana on. In other word, a wata kalman ko a wata faɗan, if one of the switch are closed, in ɗaya daga cikin switch ɗin nan a rufe ne, or at on position, ko kuma a kunne, the light bulb will glow then. Hakan ma wannan light ɗin zai kunna. In dai wannan kun gani a haɗe ne, ko wannan a haɗe ne, kowanne zai kunna. This is the, ko kuma ga hotunan yadda haɗin jere yake. Kun gani nan wajen menene? Parallel. Nan ma gashi nan parallel, kowanne ka kunna zai. Kun gani, ma'ana nan dukansu biyu a buɗe, ba zai kunna ba. Nan fa ɗaya a haɗe, ɗaya a buɗe, ya kunna. Nan fa ɗaya a haɗe, wannan na cikin shi a rabe, ya kunna. Nan fa dukkan su biyu a haɗe, ya kunna kowanne. Sai ka zauna ka gani yaushe zai mutu, sai ka buɗe duka biyu. Abu na gaba sai menene? Switch in parallel. Ko da yake wannan shine wanda yanzu muka nuna na sama in wannan. Sai different position of switch and light bulb. Abin da dai yanzu muka faɗa, 0 equal to off, 0 equal to off. Nan fa 1 equal to on, 1 equal to on a digital electronic kenan. Kamar yadda muka faɗa, duk inda kaga an sa 0, off kenan. In kaga an sa 1, on kenan. Kaga 0 equal to off, 1 equal to on, 0 equal to off, 1 equal to on. And biyu na biyu kenan. Lamp ɗin fa, 0 equal to off, a kashe kenan, 1 1 1 duka on, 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 a kunne. To sai yadda ake auna switch da multimeter. Bayan mun yawanci mun nuna ma in series, in parallel, yadda ake gwada switch. Kowane irin switch in zaka gwada, ka sa multimeter ka akan buzzer. Yawanci multimeter akwai buzzer a ciki inda ka haɗa wayan yake ƙara. Idan babu buzzer, sai ka sa shi a continuity. Idan babu continuity, Ka sa shi a ma'aunin ohm mafi kankanta, amma yawanci akwai buzzer wajen karan nan. Sai ka zo ka sa kafan kowanne kowanne, ba wani negative da positive. Idan ka sa a kafan abin nan switch naka guda biyu, sai ka kunna. Idan ka kunna switch ɗin, ka zama da shi on, in yayi fi, to shikenan, sai ka sake kashe shi. In ka kai sa off, sai yayi shiru, to wannan switch ɗin yana da kyau. Amma da ka sa ka kai sa on, yayi fi, ka kai sa off, yayi fi, to ka jefa wannan switch ɗin a kwandon shara ko kuma ka gyara, an zai gyaru. Ko kuma da ka sa kafa biyun, da ka kai sa on shiru, ka kai sa off shiru, shi ma jefa shi kwandon shara. Dole lokacin da ka kai sa gefe ɗaya zai fi, gefe ɗaya zai shiru, to su yana da kyau. Wannan a ma'aunin buzzer kenan. Kun ga yadda ake auna, kuma ba ruwanka da negative da positive. Shi su ba ruwansa da wani wannan kafan negative ne, wannan kafan positive ne. Sai muka ce kawai za ka saita mitanka akan ma'aunin buzzer ko ohm ko continuity. Sai ka ɗaura kafan mita ɗaya akan mashigan switch ɗaya, kuma ɗaya kuma akan mafita. Sai ka kunna switch ɗin. In ya yi ƙara ko ya yi reading, sai ka kashe. In ya daina ƙara ko reading, shikenan, switch ɗin yana da kyau. In kuma baya ƙara, in kuma baya ƙara muke buƙata nan, baya ƙara in ka kashe ko kuma ka kunna, to switch ɗin ya mutu. In kuma yana ƙara ba tsayawa ko ka kashe, shi ma ya mutu, kamar yadda muka faɗa na sama. Dole a gefe ɗaya fi, a gefe ɗaya ba zai yi ba. Idan switch ɗin mai kafa uku ne, za ka haɗa kafan tsakiya da kafan gefe kowanne. Idan ka tura, sai ya yi shiru. Za ka sake barin kafa ɗayan a na tsakiyan, ka kawo na gefen nan, ka haɗa, ka tura, sai ya yi ƙara, shi kenan, yana da kyau. Ma'ana gefen nan shi ma yana da kyau, nan gefen ma yana da kyau, ma'ana kashewa da kunnawa. Ko mai kafa nawa ne, haka za ka gwada su. In ya yi ƙara a ɗayan baya ƙara, switch ɗin yana da kyau. Wannan shine yadda ake gwada switch, kowane irin switch, kowane iri, duk girmansa, duk kankantansa, duk design nasa, inda ka san mashigan da mafitar, to haka za ka gwada su. To karatunmu na gaba zai zama fuse kenan. Yaya ake auna, yaya fuse yake, ko kuma menene fuse? To za mu katse a nan. A darasi na gaba za mu shiga fuse insha Allah, a darasi na biyar kenan. Wassalamu alaikum.